Assalamu alaikum, money makers. Ina barkanku da wuni. Da fatar kun waye gari lafiya. Ina ma kowa fatan alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, kun ga takaitaccen trading ɗin da nake na shigar yau. Ka ga yadda profit yake tafiya. Ya kamata ka yi ƙoƙari ka san direction na kasuwa da sauransu. Kai, forex trading baba, kada ka ce komai kawai. Ba mu abin da za mu ce sai dai godiyar Allah kawai. Wallahi. Ka ga GBP USD yadda ya fara bani profit. Kuma in Allah ya yarda wanga ba zan yi closing ɗin wanga orders ɗin ba, in Allah ya yarda sai na samu kusan $100 nan zuwa minti 30 zuwa minti awa ɗaya in Allah ya yarda. Ka dai gani, ba sai an gaya ma ba. Wallahi in ka sani ka huta wallahi, tsakani da Allah. Wallahi in ka sani ka huta. In ka sani ka huta. Ba abin da za mu ce kawai sai dai godiyar Allah. Wallahi ka ga shi abun, wato abun ba wai yana da ba wani wuya gare shi ba, amma sai ka kwantar da hankali. Amma in baka abun nan ba, in baka gane direction ɗin kasuwa ba ne, sai ya ta baka wahala. In baka gane points ɗin da ya kamata ka shiga ba. In ka ce za ka yi forex trading, idan baka gane resistance point menene, baka respecting ɗin resistance point da support point, gaskiya abun zai baka wahala. Amma idan ka yi respecting ɗin resistance point da support point, gaskiya, da supply and demand, duk waɗannan abubuwan ka san su, ka san me suke nufi. Tsakani da Allah, forex trading ka riga ka sallami forex trading idan ka gano waɗannan abubuwan. Shine yanzu ka dai gani, bari ka koma ka gani, yanzu ka dai gani. Kuma sannan abu ne wadda take gaskiya ai haƙuri ne. Idan ka shiga da trade order, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ya kai ka inda kake so. Ba wai kai za ka kai shi inda kake so ba. Ina dole ka bi shi a hankali. Yana tafiya a hankali. Ka ga dai, ka dai ga yadda abun ya je gaba ya dawo baya, je gaba ya dawo baya. To haka yake yi. Amma anjima zan ba ku mamaki. Zan ba ku mamaki anjima in Allah ya yarda.